Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, da Allah muna tambaya ne zuwa ga wannan malami, watan Ibrahim Kaduna, akan wani bidiyo da ya yi. ‘Yan uwa, ba ku saurara ku ji me yake cewa.
Idan ba kai bautar gunki ba da, to zaka shiga demokradiyya kai. Gunkin ƙarshen zamani, demokradiyya sanamul asri, ita ce gunkin wannan zamanin da ake bauta. Bala'i ce ta.
Alhamdulillah, kowa ya ji yana cewa dimokuraɗiyya ita ce gunkin ƙarshen zamani wanda ake bautawa. To malam, Allah saka alkhairi, kuma Allah ya shirye ka zuwa ga addinin musulunci. To malam, da Allah faɗa mana me hukuncin wanda ya bautawa gunki, ko kuma hukuncin wanda suke sa ake bautan gunki, ko hukuncin masu kula da gumakan da ake bautawa. Wato muna nufin su Balalau da Jingir da suke sa mutane suke bautan gunki, to su me hukuncin su? ‘Yan uwa, da wannan bidiyon ne kai tsaye muke faɗa duk wani ɗan izala mushriki ne, arne ne, kafiri ne. Ba mu da shakka akan wannan. Gashi daga cikin gidansu ake faɗa. Ɗan izala ne ya fito ya faɗa bautan gunki ake. Amma abin takaici, shi ma 2027 za ka iya ganin shi ya fito bautan gunkin. Saboda tsabagen takaici. To alhamdulillah, mu Allah yana biya mana buƙatunmu. Wanda ba ma so a ce a tarihi an zo an yi jihadi an kashe musulmai. To kaga alhamdulillah, yanzu za a ce idan tarihi ta zo za a ce an kashe masu bautan gunki ne. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka talaka kullum kai muke tausayi. Su suna bautan gunki suna samun abin duniya. Kai kuma da ake saka bautan gunkin ba abin da kake samu, kuma gashi ka fita addinin musulunci. Ba wata riba talaka kake shi. Saboda haka rahama ne mu, wallahi muna da'awa ne a matsayin ibada, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ka da mu tuntun mun san ku arna ne masu bautan gunki tuntuni. Sai a bi ku a bibbige ku. To amma tausayi da ƙauna na al'umma yasa ake zuwa ake wa'azi. To alhamdulillah, Allah yana ta matsa bakin suna faɗan gaskiya. To shi wannan malami yana ƙoƙari, amma dai Allah ya shiryar da shi zuwa ga addinin musulunci. Saboda kar ya zama a cikin wanda Allah ke cewa kamathalil himari yahmilu asfara. Gashi ya san abin da ake yi kuma yake shiga yake yi. To kaga wannan sai dai masa addu'a. Saboda haka wannan shine, yan uwa. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abasa, yake tambayan shi, kai wane ne? Sai ya ce mishi ni manzon Allah ne. Ya ce me manzo? Ya ce Allah ya aiko ni. Ya ce da me ya aiko ka? Ya ce ya aiko ni da tauhidi, kuma ya aiko ni in rusa gumaka. To kun ga ta demokradiyya ta tabbata mai gunki ce. To mu kuma aikin sojojin manzon Allah ne, mu aikin manzon Allah muka zo yi. Saboda haka mu ma mun zo mu rusa demokradiyya ne, wanda mun sha faɗa. Kuma ba muna buƙatar dole sai ka zo ka bi mu ba sai mun yawa, a'a. Inda muke alhamdulillah, kawai dai wajibcin da'awa muke so mu sauke. Saboda haka wannan shine. Saboda haka demokradiyya gunki ce, manzon Allah ya zo rusa gunki, mu ma kuma abin da muka zo rusawa kenan. Ina wa'innan ƴan dutsen tanshi su ma masu ƙaryan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shashashu wanda hankali ma bai ishe su ba. Wato su sun ɗauka cewa kawai ita gunkin guda ɗaya ce, ita ce ta Tijjaniya. Ba san ga wata gunki ba wanda su ma suke yi na demokradiyya. Saboda haka ka zo kana iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wannan baka san me kake yi ba ne. Dan da ka san me kake yi ba za ka tsaya kana ta tsaya a waje ɗaya ba, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ga sauran gumaka kuma kana bautawa. To shi yasa mu duk ɗarika da su wa'incan ƴan salafiyya da izala da ɗarika da duk wani ɗan demokradiyya, mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi yasa ban ga hayaniyan da kuke yi ba. To alhamdulillah, yanzu ma sun fara haɗa kai. To za ka ga ɗan ɗarika ya je wajen ɗan izala, ɗan izala ya je wajen ɗan ɗarika, ana rungume rungume. To alhamdulillah, gwara ku haɗa kan. Gwara ku haɗa kan ku ɗan samu ɗan abin duniya, ku zama zaman lafiya a nan duniya, ku je lahira ku shiga wutar jahannama. Gwara ku yi haka. Amma ka zo kana sukan ɗan ɗarika, yanzu lokaci ya wuce. Ko ka zo kana sukan ɗan shi'a, lokaci ya wuce. Ko ka zo kana sukan izala, lokaci ya wuce. Saboda dukan ku mushrikai ne. Da ɗan ƙungiya wanda ba ruwan shi ƙungiya, duk mushrikai ne, arna ne gabaki ɗayan ku. Saboda bautan gunki kuke yi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo rusa kenan. Tsaya ku ji kuma wanda ƴan ba ƙungiya daga bakin malamin ku, ku ji me yake faɗa, me yake cewa, me ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko PDP. Wai wa manzo Allah ke gaya shi wa ƙarshe ta jahili ne. Ta jahili ne, bai sani. Ya janye? To amma dama ne kashi wannan magana layinsa ne har ya kawo manzon Allah. Ka san waye manzon Allah? Ka san me ya zo yi? Ka san me manzon Allah ya zo yi?
Ina ruwan manzon Allah da wannan tsari na kafirci na demokradiyya? Shi da ya zo rusa demokradiyya, ko ba shi ya rusa ba? Manzon Allah ba abin da ya zo rusa demokradiyya.
To, mai hankali da ya ji. Yanzu dai mutum ba dabba ba, malamin ka yana zaune ya ce me ruwan Allah da demokradiyya, to kai me ya haɗa kai demokradiyya? Me ruwan manzon Allah da demokradiyya? Kai me ya haɗa ka da ita? In dai ba dabba ba. Kuma kana zaune malamin yake cewa manzon Allah ya zo rusa demokradiyya ne, to kai uban me ka zo yi? Kai kuma ka zo ƙarfafa ta ko? Ka zo ƙarfafa ta a shiga a gyara, a ba su sojoji, a ba su 'yan sanda, a shiga a gyara abin da manzon Allah ya zo rusawa, abin da aka ce ba ruwan manzon Allah da shi, to kai uban me kake a ciki? In ba dabba ba, jaki, jahili. Wai mutanen ba su da tunani ne? An shafa tunaninku ne gabaki ɗaya? Malam ya zauna, malamin ku ya zauna a gaban ku ya ce manzon Allah ba ruwan shi demokradiya, manzon Allah ya zo rusa demokradiya, amma kuma da yake shashasha ne, dabba ne kai, jahili ne, ko kuma an zo ana maka maganar demokradiya, ka zo kana cewa wai ma a zo a yi muƙabala. Da yake jaki ne, jahili, dabba. Muƙabala ka fara da malamin ka, fara malamin ka raddi. Tun ga shi ya ce manzon Allah ya zo rusa demokradiya ne, mu ma mun ce mun zo rusa ta, ba mu za ka fara raddi ba, malamin ka za ka fara raddi. Mushrikan banza, ku zo kuna ta ɓata lokacin ku. Haba. Shi yasa da Allah ku daina raba kan iyaye da yaransu da Allah da sunan wani salafiya ko izala ko ɗariƙa. Da Allah duk mushrikai ne ku. Ku tsaya can ku cigaba da shirkan ku, zauna lafiya. Shi yafi muku alkhairi. A ce manzo Allah ba ruwan shi da abu, to kai me ya haɗa ka da abu ne? A ce manzo Allah ya zo yaƙan abu, kai kuma me ka tsaya kana yi? Sai haka mu abin da muka zo yi kenan. Yawwa, muna da'awa ne babin sauke wajibi da ke kanmu da kuma tausayi da muke wa wannan al'umma. Saboda haka wannan shine. Saboda haka da Allah malam ya ba mu amsa. Ya ba mu amsa. Ya ba mu amsa. Su waye hukunci mai bauta wa gunki? Me hukunci kuma mai ƙarfafa abin da manzo Allah ya zo rusawa? Wannan dai.